Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Nobels TV. Masu sauraro, idan ba ku mance ba dai, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amana, wanda marubuciyarmu Binta Garba Sale Dauda ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku shi nike son in ƙara tunasar da ku da cewa da ku danna mamu subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora shi. Cin Amana kashi na 9. A bakin ofis ɗin Daddy ya samu Sa'ad yana zaman jiran shi, don haka tare suka shiga cikin ofis ɗin. Daddy yana ganin su yayi ji daɗi har a cikin ransa, amma ɓoyewa ya yi bai nuna musu ba, saboda ya shiga ya sha ya kira Ahmed amma ba zai zo ba. Gaishe shi suka yi, sannan suka samu manyan kujerun da ke ofis ɗin suka zauna suna zaman jiran shi. Wasu takardu ya ida ciccikawa kafin ya je inda suke. Duk kallon su yayi yana dariya cewa ta wasa wasa dai so kuke ku zama manya-manyan tazurai ko? Duk ƙasa suka yi da kansu suna murmushi saboda sun san abin da yake so ya ce. Gyara zaman shi yayi, sannan ya kira sunan ɗan nashi ya ce, "Umaid, ya magana aurenka da Fauza ne? Saboda jiya ta zo ta nemi mani complain a kanka." Umaid ya ɗan sosa ƙeyarsa ya ce, "Ni gaskiya Daddy, yarinyar nan wallahi ba na son ta." Alhaji Junaid ya buɗe idanuwansa cikin mamaki saboda yau Umaid bai ji komai ba ya faɗa masa abin da yake cikin zuciyar shi. Don haka numfasawa ya yi tare da zuba mashi duk idanuwan shi ya ce, "Meye dalilinka na rashin son ta?" Umaid ya ce, "Daddy, wannan yarinyar ba ta da tarbiyya kwata-kwata." Alhaji Junaid ya bushe da dariya ya ce, "Wannan ai ba wata matsala ba ce, saboda dama an ɗauki yarinya an kai ta ƙasashen Turawa ta yi karatu, ya za a yi ta tarbiyyar irin wadda kake so?" Ɗan zakuɗawa ya yi ya dawo gab da seat ɗin kujerar a ƙasan da yake baje a cikin kujerar ya ce, "Look Humaid, Fauza tana da ilimi ga asali, sannan uwa uba ga kyau ga wayewa, kuma maganar tarbiyyarta da ka raina, kai idan ta zo gidanka sai ka koya mata iyakar abin da ranka yake so." Tun daga Humaid har Sa'ad gwalaƙe suka yi suna kallon Daddy tamkar mai sabon kamun hauka har ya kai aya. Bai damu da yadda suke kallon san ba, ya ci gaba da cewa, "Ni abin da yasa nake son ka auri yarinyar nan fa duk dan saboda ƙaruwar da zaka rinƙa samu a nan gaba. Ka ga maganar kwangila, kana kwance akan gadonka za a rinƙa kawo maka takardar kana cikawa." Umaid ransa ne ya ji ya fara ɓaci, amma dan bai da yadda zai yi da mahaifinsa da yau ya faɗa masa magana irin son ransa. Amma kash, dolensa ne ya yi haƙuri ya haɗiye takaicin shi. Alhaji na kallon Humaid wanda ya rasa bakin da zai yi magana ya ci gaba da cewa, "Da haka abin da nake so na faɗa maka, mun gama yanke magana da ni da mahaifin Fauza cewa nan da sati 3 za mu yi maku baiko." Humaid shi kan shi bai san yadda aka yi ba ya gan shi a tsaye saboda tashin hankalin maganar da ya ji daga bakin mahaifin shi. Kuma sannan sarai ya san halin Daddy ɗin akan idan ya yi magana ba ta tashi. Kallon mahaifin nasa ya yi ya ga har fuskarsa ta canza daga dariyar da yake zuwa ɗacin rai. Ta maza Humaid ya yi ya durƙusa duka gwiwoyin shi biyu a ƙasa cikin kalar tausayi ce, "Don Allah Daddy, ka janye hannunka daga maganar auren nan, don wallahi ba na son Fauza kwata-kwata, ba ta daga cikin tsarin matan da nake so." Miƙewa ya tsaye yana cewa, "Ka je ka yi duk abin da za ka yi, saboda na san ƙarshen abin da za ka ci kenan." Yana gama faɗan haka ya tafiya shi ya bar su a nan wurin. Da ƙyar Sa'ad ya kama hannun Humaid suka fito daga ofis ɗin Alhaji Junaid, saboda yadda kalaman mahaifin nashi suka ratsa cikin jinin jikin shi, sai yake ganin ƙila ƙarshen sa ne ya zo, saboda ji yake kamar wata cuta ta shige shi. A bisa hanyar su ta komawa gida ne Humaid duk ya ruɗe ya ruɗe wa Sa'ad har yana cewa idan Daddy bai yi sannu ba zai iya guduwa ya tafi ya bar ƙasar baki ɗaya, kaga sai ya huta tunda ƙaunata ce baya yi. A hankali Sa'ad ya yi ta rarrashinsa akan ya kwantar da hankalinsa, sannan kuma idan har Allah ya hukunta sai ya auri Fauza to ba da yanda zai yi. Idan kuma babu aure a tsakaninku, duk yadda wani ya so ba zai yi ba, ba za a yi shi ba. Da irin waɗannan misalan ne Sa'ad ya samu Humaid ya ɗan saki ran shi, amma ba duka ba. Humaid ya kalli Sa'ad yana girgiza kansa ya ce, "Wai ka lura da wani abu kuwa?"
Kwata-kwata Daddy ya mayar da hankalinsa akan kuɗi, akasin da kuɗin ba su dame shi ba. Sa'ad ya murmushi ya ce, "Wallahi tuni na fahimci hakan, tun kuwa rasuwar mahaifiyarka totally ya canza." Humaid ya kaɗa kansa ya ce, "Shi yasa ban ƙaunar wannan matar tashi sam." Cikin ɓacin rai ya ci gaba da cewa, "Tun da Daddy ya aure ta, ta bi ta canza mashi tunani. A da he love me much and he care about me, but yanzu abubuwa duk sun canza. Don shi yasa idan yana wani abin sai in yi ta mamakin shi." Sa'ad ya yi dariya ce, "Wallahi abokina, muddin ka yi haƙuri komai zai zo ya wuce, kaji tamkar ba a taɓa yin wani abun ba." Umar ya ce, "Allah ya kawo lokacin, saboda ni dai I'm tired wallahi." Tafiya kawai suke. Sa'ad ya fahimci Humaid Estate suka nufa, don haka sai ya juyo ya kalli Humaid ya ce, "Na sa wajen aiki na zaka ajiye ni." Humaid ya yi dariya, sannan ya ɗan harari Sa'ad ɗin ya ce, "Wayo ne maka, saboda so nake ka kai ni airport mu samu jirgin ƙarfe 1." Sa'ad cikin mamaki shi ma yake kallon shi ɗin ya ce, "Abokina, ina za ka? Hope dai ba guduwar hijirar za ka yi ba ko?" Humaid ya yi dariya yana cewa, "Ka san kuwa muddin na tafi yau Daddy kai zai kama." Ai kuwa Sa'ad hankalin shi ya tashi sosai ce, "Ai kuwa ba da ni ba, ka sauke ni nan a nan wurin tunda ka nuna ba za ka ji shawarata ba." Humaid ya kalli Sa'ad ya ga lallai da gaske yake, don haka sai ya yi dariya ya ce, "Gaskiya I'm just joking, my friend." Sannan ya zama serious akan abin da zai faɗa ya ce, "Ina son mu je Katsina ni da Hanan ta dubo mahaifinta, saboda rabon da ta gan shi shekara 5 da ta wuce." Sa'ad ya murmushi ya ce, "Wai har ka sa hankali na ya ɗan kwanta wallahi." Sannan ya juya zancen zuwa iya shege ya ci gaba da cewa, "Lallai abokina, soyayya har ta yi zurfin haka, ni shi yasa fa kake burge ni, dan muddin kana son abu kana yi mashi so na gaskiya, saboda na ga haka kuka yi da Humaira." Humaid ya yi murmushi tare da lumshe idanuwan shi sannan ya ce, "Ka san kuwa abokina, son da nake wa Hanan ya fi son da nake yi wa Humaira, saboda ita a lokacin da akwai sauran ƙuriciya, amma yanzu duk wani girma da sanin ciwon kai na riga na gama shi, don wallahi ji nake kamar na ɗauki Hanan na haɗiye abina." Sa'ad ya tuntsire da dariya har da shewa kamar wata mace, sannan ya ce, "Ka ji inda aka san darajar soto, Allah ya ba mu ya taku." Yana faɗan magana yana dariya. Shi ma Humaid ɗin dariya yake yi. A daidai lokacin suka iso gate ɗin Humaid Estate, hon ɗaya ya yi, gaba ɗaya masu tsaron wajen suka fito suna kwasar gaisuwa. Ba tsayawa yayi ba, ɗaga musu hannu kawai yayi, sannan ya wuce abinsa yana cewa, "Sa'ad, yanzu idan tsayawa na yi wurin nan zan iya ɓata awa ɗaya kamin in wuce." Sa'ad ya dariya saboda shi kanshi ya san haka ne. Hanyar staff quarters ya nufa kan shi tsaye, tun daga nesa ya hango wata mota a bakin gidan Hanan, sai kawai ya ji gabansa ya faɗi. Don haka cikin damuwa ya kalli Sa'ad ya ce, "Wacce mota ce nake hange?" Sa'ad ya murmushi ya ce, "Yallaɓai, ya za a yi in sani? Baccin ni da kai muna tare." Ƙara gudu ya yi da motar, nan da nan cikin ɗan ƙaramin lokaci ya iso gaban gidan. Sai a lokacin ya gane motar ko ta wace ce. "Me ya kawo Kabir wurin nan?" Sa'ad ne juya yana tambayar Humaid, amma mi wayo ya gani har Humaid ya fita daga motar. Knocking Humaid ya fara yi amma shiru, ba a buɗe mashi ba. Sai ma can ƙasa ya jiyo muryar Hanan tana ihu. Ai kuwa Humaid sai da ya gigice, da gudu ya koma motar shi, shi kuma Sa'ad ya ci gaba da knocking. Spare key ɗin gidan da ke hannun shi ya ɗauko. Da gudu ya koma jikin gidan, duk jikinsa rawa yake yana cewa, "Wallahi Kabir, idan har kai wa Hanan wani abu ba zan taɓa yafe maka ba." Dambe yake da ƙofar kwata-kwata saboda ruɗewa da kuma tsananin kishi, ya gaza natsuwa bare ya buɗe ƙofar cikin ruwan sanyi. Sa'ad ne ya amshe makullin yana cewa, "Matsa nan Allah malam, tunda ka gaza buɗewa." Ai kuwa Ahmed ya ci gaba da dukan ƙofar gidan tare da kiran sunan Kabir. Kabir daga inda yake riƙe da Hanan ya bushe da dariya ya ce, "Ga mayankin can yana hauka, yau zan ga ta inda zai biyo, kuma duk bala'insa ba zan bar mashi ke ba har sai na biya buƙatata na lashe romanki, sai dai ya samu saura na ya siɗe." Ƙara ƙaimi ya yi ya ƙara wawuro ta, ita kuma hankalinta a tashe ta ƙara fasa ƙara cikin ƙarfinta Don neman ganin Humaid ɗin ta ya cece ta. Sa'ad yana sa key ƙofar ta buɗe. Ko jira Humaid bai yi ba, ya banka ƙofar ya shige. Cikin zafin nama yake ta ƙwala mata kira, don so kawai yake ya ji ta amsa mashi. Hanan tana jin kiran Humaid yana matsowa, ai kuwa ita ma sai ta kira sunan shi. Uf Kabir yayi ya maƙurar mata wuya tare da ridarta zuwa jikin bango, sannan kuma ya yi ta bakin ƙoƙarin kafa mata bakin shi akan nata bakin, sannan kuma rigar jikinta duk ya yayyaga mata ita saboda bala'in mazga da duka. Humaid yana shiga cikin ɗakin ganin abin da ke shirin faruwa, ya daka uban tsalle ya cacumi wuyan Kabir. Ya juyo shi suka riƙa kallon juna. Humaid bai saurara ba, ya shiga naushin Kabir cikin ƙarfin shi. Shi kuwa Sa'ad wayar sai ya sa yana yi masu bidiyo, sannan ya juya ya yi bidiyon Hanan da ta daddafe ƙirjinta. Kashe wayar yayi, ya nufi wardrobe ya ɗauko ƙaton zanin gado ya lulluɓa mata. In banda sharɓan kuka babu abin da take yi. Dukan gidan duniya babu wanda Ahmad bai yi wa Kabir ba, saboda tun da Kabir ɗin yana ramawa har ya gaza. Sa'ad ne ya fahimci abin da Ahmad ke shirin aikatawa, don haka ya yi ta maza ya shiga tsakaninsu. Babu wanda ya ƙara kula shi, a nan suka bar shi jina-jina. Umar ya kama hannun Hanan ya nufi gudan ɗakin da ita, sannan ya shigi fiddo mata kayayyakinta. Zuba kala uku a cikin akwatin yayi, sannan ya ajiye mata waɗanda za ta canza. Ita dai sai bin shi da idanuwa take tana ƙara godewa Allah, don da yau Allah bai kawo su Humaid ba, da Allah kaɗai ya san iyakar abin da zai aikata mata. Ko yanzu ma duk ya bi ta ya gwabgwabje, ya farfasa mata baki, ya ji mata ciwo saboda rashin tausayi. Humaid fita ya yi daga ɗakin, ya ja mata ƙofar ya tsaya yana jiranta. ‘Yan mintoci ya bata ya koma ɗakin riƙe da first aid kit. A daidai lokacin tana duba wata buguwa da ta yi a cinyarta. Tana ganin shi ta yi ta maza ta rufe cinyar tana jin kunya. Yi ya yi tamkar bai ganta ba. Duk inda ya kamata ya yi mata dressing duk ya yi, sannan ya yi mata allura saboda ciwon jiki. Sa'ad kuwa waya ya ɗaga ya kira guard ɗin da ke cikin Humaid Estate ɗin, ya sa suka yi waje da Kabir. Sannan ya kira kai tsaye police station, ya sa suka zo suka kama Kabir ɗin tare da faɗa musu kada su sake shi har sai sun neme shi, har sai sun neme su. Kabir ya tashi zai yi ‘yan fisge-fisge wai shi ba zai yarda a kama shi ba. Ai kuwa Sa'ad ya kalle shi a wulaƙance ce, "Kai ɗin banza sha-sha-sha, babu wata tsilla da zaka iya yi a yanzu saboda kwata-kwata abin da ke gare ka ba zai wuce cikin cokali ba. Da haka idan har baka yi a sannu ba, zan sa a ɗaure ka har igiya ta rara wallahi." A daidai lokacin Umar da Hanan suka fito daga cikin gidan. Su dukansu sun sha space, babu wanda suka kalla daga cikinsu har suka shiga motar da Ahmed ya zo da ita. Sa'ad ne ya sake kallon 'yan sandan yana ƙara jaddada musu cewa wannan da kuke gani ƙaton criminal ne, don haka muddin kuka bar shi ya gudu, to ku ne za ku fanshi laifuffukansa. Yana gama faɗar haka shi ma ya nufi motar Humaid ɗin. Ganin duk sun zauna a seat ɗin baya, ya fahimci yau shi zai zama direba ɗin Humaid da masoyiyarsa. Murmushi ya kawai ya nufi wurin driving ɗin ya zauna. Tunda suka ɗauki hanya babu wanda ya iya magana daga cikinsu saboda baƙin cikin da Kabir ya saka musu a cikin zuciya har suka isa filin jirgin garin Abuja. Hanan dai bin su kawai take ba tare da ta san inda za su je ba har suka gama shirye-shiryen tafiyar tasu tsaf. Ƙarfe 1 daidai aka buƙace su, don haka duk suka tashi suka matsa ana kiran sunansu suna wucewa. Humaid jawo Hanan ya yi gefen kafaɗar shi, don haka yana kiran sunan shi, ana kiran sunan shi aka kira sunanta, don haka a tare suka wuce. Gaba ɗaya Humaid mamaki yake ba Hanan saboda ko da aka kira sunanta haɗa sunansu aka yi, domin har wasu daga cikin wurin sun ɗauka mata da miji ne. Hannu suka ɗaga wa Sa'ad sannan suka shige cikin jirgin. Ko a jikin Humaid tattalin Hanan yake yi tamkar ƙwai har suka sauka a filin jirgin Aminu Kano da ke cikin garin Kano. Motoci ne guda biyu suka iske na abokan kasuwanci shi Humaid sun zo ɗaukar su. Tunda suka sauke su ba su tsaya ko ina ba hanyar Katsina tunda suka ɗauke su ba su tsaya ko ina ba, hanyar Katsina suka ɗauka.
Tunda Hanan ta fahimci inda za su, ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta har ta rasa inda za ta sanya kanta. Kama Umar ta yi ta riƙe saboda murna, sai washe baki take yi, ta ce, "Thank you very much." Umar dama haka yake so yayi surprising ɗinta don ya ga farin cikin ta. Kissing ɗin kumburarren goshinta yayi yana murmushi. Haka motocin suka yi ta falla gudu, cikin awa 2 sai ga su cikin garin Katsina. Daidai ana sallar la'asar suka isa a ƙofar gidan, don haka sauke Hanan suka yi da sunan Humaid zai shiga cikin gari. Bayan ya yi sallah akwai waɗanda yake so su gaisa da su, sannan ya dawo gidan su Hanan ya kwana yana fira da mahaifinta har ya faɗa mashi duk buƙatar shi, sannan washe gari ya juya Abuja. Hanan ta sauka farin ciki da jin daɗi ganin ta dawo gida, kuma duk wurin ya sake mata, amma babu wani canji da ta gani a cikin gidajen guda biyu. Ɗan tsaki ta yi tare da Allah wadarai da abin da Kabir yake samu, tunda har ya gaza ya gyara gidan mahaifinsa. Gidansu ne ta gani rufe da kwaɗo, amma duk bata damu ba saboda ta yi tunanin abbanta ɗan nisa ya yi kaɗan, duk da dai ta san duk inda zai je bai rufe gidansa, sai dai ya saya shi. Ba don ta so ba dole ta nufi gidansu Kabir da ta gani a buɗe. Sallama ta yi a hankali, ta ji shiru ba amsa mata ba. Ɗan ƙirjinta ɗan jinkirtawa ta yi sannan ta ƙara yin sallama. Daga can cikin ɗakin mahaifiyarsu Kabir ta amsa mata sallamar. Daga can cikin ɗakin mahaifiyarsu Kabir ta amsa mata sallamar. Don haka sai ta shiga ta tsaya daga tsakar gidan ta ƙara yin sallamar. Da sauri mahaifiyar Kabir ta ida ƙarasowa saboda muryar Hanan da ta ji. Ai kuwa kunnenta bai ji ƙarya ba, saboda ganin Hanan ta yi a tsaye duk da tsawon shekara 5 bata ganta ba. Babu abin da Hanan ɗin ta canza mata sai ɗan murjewa da ta yi na ƙarin shekaru. Umma jikinta yana rawa ta isa gaban Hanan tana cewa, "Ke ce kuwa Hanan?" Hanan ta yi dariya ta ce, "Umma, ni ce." Sai kawai mahaifiyar Kabir ta fashe da kuka irin mai tsuma zuciya. Hanan ma kukan ta fara yi, ta kama Umma ta rungume. Sun jima rungume da junansu sannan Hanan ta ɗago ta ta ce, "Umma, ina Fa'iza?" Mahaifiyar Kabir ta kama hannun Hanan ta nufi ɗaki da ita, sannan ta shimfiɗa mata tabarma. Tana cewa, "Fa'iza tana gidan mijinta tun shekara 2 da ta wuce." Hanan ta ji wani irin daɗi, wai ta so ta ga Fa'iza a gidan miji. Ƙyalƙyacewa da dariya ta yi ta ce, "Umma ta haihu kuwa?" Umma ita ma dariyar take yi ta ce, "Ta haihu, yaronta yana nan Abdulaziz, sunan mahaifin ki amma Sayyid take ce mashi." Hanan saboda daɗi ta ce, "Wayyo Allah na, Fa'iza lallai bata manta da ni ba." Umma ta murmushi cike da takaici ta ce, "Ya za a yi mu manta da wanda ya taimake mu kuma sannan muka dawo daga baya muka zalunce shi?" Hawayen da suka tarar mata ne suka fara zubo mata, tana share su. Hanan ta yi ƙasa da idanuwanta saboda tausayin Umma. Ta fara ji janye zancen ta soyi, don haka sai cewa ta yi, "Umma, ina baba?" Wato tana nufin mahaifin Kabir. Umma ta share hawayen da ke fito mata saboda ji take a yau komai ya dawo mata sabo fil. Ta ce, "Baba Allah ya mashi rasuwa sakamakon baƙin cikin da Kabir ya ƙunsa mashi. Ya haɗu da hawan jini don ya daɗe a kwance kafin daga baya Allah ya amshi abinsa." Duk gaba ɗaya jikin Hanan yayi sanyi saboda har tsoro take ta tambayi mahaifinta don bata san irin amsar da za ta ji ba. A hankali ta yi wa mahaifin Kabir addu'a, sannan ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta gabatar da sallolin da ke kanta. Addu'o'i ta yi sosai tare da rungumar ƙaddara, ta tunkari mahaifiyar Kabir ta ce, "Umma, ina mahaifina?" Amma a can kwance ƙasan zuciyarta sai dukan tara-tara take yi saboda fargaba. Umma ta kalli Hanan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana nazari. Ɗago kanta ta yi ta sake kallon Hanan. Ganin lokaci ɗaya kamannin Hanan duk sun sauya ya sa hankalinta ya tashi. Yi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, ai kuwa Hanan cikin ruɗani ta kama Ummi ta fara jijjiga ta cikin ƙarfinta. Nan da nan ‘yar dattijuwar ta ji kamar Hanan za ta yarda ita a ƙasa. Haƙuri ta fara bata tana cewa, "Ki saurara in faɗa miki Hanan, mahaifinki ba mutuwa yayi ba, amma kuma daga cikinmu babu wanda zai iya cewa ga inda yake." A sanyaye Hanan ta saki Ummi ta fara yin baya-baya tana kallon ta tace, "Babu wanda ya san Inda yake kamar ya. Ummi ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, sai da kuka kusa shekara da tafiyar ku mahaifinki duk ya damu a ce tun da kika tafi babu waiwaye bare kiran waya. Don haka sai ya takura Kabir a wani zuwa da ya ce zai bi shi ya gano idaniyar shi, saboda ya san duk inda kike ke ma kina cikin damuwa, sannan duk mafarkan da yake a kanki ba su yi mashi daɗi. A nan dai har zuwa lokacin a tsaye take yadda kasan babu jini a jikinta, hawaye ne ke ta gudana a cikin idanuwanta. Ummi ta share nata hawayen sannan ta ci gaba da cewa, to a lokacin da Kabir ya ji haka sai ya ja ya fashe mana da kuka, ya fara bamu labarin abin da ya faru da ke. Ai kalmar da ya faɗa ta an yi maki ɗaurin rai da rai ya sa mahaifin shi ya yanke jiki ya faɗi, kuma tun daga ranar bai sake tashi da kansa ba. Amma naki mahaifin miƙewa ya yi yana ta salati ya koma gida. Ummi ta ji kamar numfashinta zai sarƙe, ta hau tari saboda so 10 za ta tuna kayan baƙin cikin da Kabir ya sa su sai ta shiga wani halin. Ita kuwa Hanan in banda idanuwanta da suka duka in banda idanuwanta da numfashin da take yi sai kasa butun butumin ce. Bayan ta gama tarin da numfasawa ta ci gaba da cewa, kayansa ya ɗauko ya dawo ya kalli Kabir ya ce, tashi mu je, saboda idan na zauna na bar Hanan a cikin halin da ka saka ta ba za ta taɓa yafe mani ba, kuma ko da zan rasa komai nawa zan bi ta inda ka bi, zan tona maka asiri don a fiddo mani da 'yata. To tun daga wannan ranar yau shekara 4 kenan da wata 3 ban sake jin labarin abbanki ba ko da a wurin Kabir ɗin. Wata irin ƙara Hanan ta fasa tare da doɗe kunnuwanta ta zube a nan take. Umma ta zabura da rarrafe ta nufi inda Hanan take, ta dafa ta, ta ji babu alamar numfashi a jikinta. Ƙara ruɗewa ta yi ta miƙe tsaye ta nufi randar ruwanta ta ɗebo ta yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta buɗe idanuwanta a hankali ta kalli mahaifiyar Kabir tana son tunano abin da ya faru. Fashewa ta yi da kuka ta tashi zaune tana share hawayen da ke sauka akan kumatunta ta ce, Ummi, me na yi wa Kabir? Dubi yadda so da ƙaunar da ke tsakanina da shi ya koma. Ummi ta yi ajiyar zuciya ga yanayin maganar tana kuka ta ce, lallai Kabir ya ci amanar ƙauna, kuma ni na san Allah ba zai bar shi ba. Miƙewa Hanan ɗin ta yi ta zura flat shoe ɗin da ta zo da su a ƙafarta tana cewa, ni ma zama bai ganni ba, saboda insha Allah duk inda mahaifina ya shiga zan je in nemo shi, ko yana a raye ko yana a mace. Kukan da take yi ne ya ƙara yawa, ta yi waje ta fita daga gidan. Kafin Ummi ta yi yunƙurin tashi Hanan tuni ta yi nisa. Tsananin saurin da take yi ne ya sa ta fita bakin titi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Tafiya kawai take sam bata san abin da yake a gabanta ba bare bayanta. To masu sauraro duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda labarin zai ƙare. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.